Da mu ne muka bada fatawar in ana tafiya a yanka wani a ci, da ya kuke zato ƙasar nan? Wani takanas, wani mugun munafikin sai ya kaɗa rigarsa, ko wanki babu ba guga, ya tafi Abuja ya ce, "To kun ji, muna gaya muku hukumomi, gashi ambasadan zaman lafiya aka ba su, to ga inda suke so su kai, yanka mutane za su yi kwana." Wani ma ca zai fa ya gani an yanka a gabansa, balle gurin nan da yake da jan fenti, ya ce, "To kaga wannan ma jan fentin nan jinin mutum ne." Shi yasa idan suna wani abin na wawanci sai dai ka tausaya. Wai a yanka mutum a ci saboda sunna, kuma wanda bai da gemu za a yanka, kuma a dawo a ce wai da ka ce ga Qur'ani, ya ce wai shan jini kuke. To har abada ba zan aje gemun ba. In ta ba ya tafiya mata haɗa da ni, in naga masu gemu biyar za mu yi tafiya, ai na ba su tafiya. Ko ni za ko ɗaurin aure na za na ce ku ɗauro a nan ku kawo, tunda na san za ta iya faruwa.
Ko mutum uku ne, malam.
Ko uku ne, ni na huɗu, dan da ni ne na san za a yanka ta ɓaci.
Gaskiya ne.
In an ce muku shirme da bankaura, in dai suna magana nan, to ai ya ƙare a nan.